Musbahu aka an fara, na fito kai tsaye in yi magana akan ka ne ba. So zan faɗa maka gaskiya ne, ganin daman ka ne ka ɗauka, ganin daman ka ne ka ƙi ɗauka. Ka fito ka ce kai ba za ka iya auren mace wacce take solo ba, kuma baka so ƙanwarka ta solo, baka so ƴarka ta solo, kuma baka so wani daga cikin ƴan uwanka wani ko wata ta solo. Amma kuma ka je Abuja ka buɗe gidan solo ka zuba yaran mutane a ciki. Ta ce mene Hadiza Gabon ta tambaye ka me riban ka na yin haka, hikima ne koko dabara zaka wa Allah? Saboda ka rena ma mutane wa ka ɗauke mu kwakwalwar mu sace a ciki, wai kana gaya mana wai kana ba ma yaran shawara in sun ga dama su ɗauka ne ko in ba su ga dama ba shine ba su ɗauka ba ne shawaran har yanzu shawarar taka ba ta tasiri ba, amma kana faɗa mana haka su suna ji ko? Gaskiya ne abinda kake abu ne mai kyau. Ka jira ranar haɗuwarka da Allah, wallahi in baka je ka kulle wannan gidan wasan naka ka tuba ka koma ga Allah ba. Sannan duniyar Kano tana Allah ya wadarai da abin da bakin ka ya buɗe ya faɗa a cikin talk show ɗin Hadiza Gabon. Wai me kake so kai achieving a Kano? Ka ce kai ba abin da kake so kai achieving a Kano. Dan Allah mutane, duk wanda ya san Musbahu aka an fara ya san sa sama da shekara 10 yana ma industry bauta, lokacin yana bidiyo da wandunan wando, lokacin ana sai da wando bai wuci 3,000 ba, 2,500, 1,500. Tun lokacin kake bidiyo a industry shekara sama da 10 ko 15, saboda ka mai da mu yan iska. Wai ana tambayan ka zaka ce kai ba abin da kake so kai achieving a duniyar industry, ƙarya kake wallahi. Kawai dai so ka nuna ma duniya Kannywood ba ta maka komai ba, kuma duk matakin da ka taka a rayuwarka Kannywood ta baka gudunmuwan da kai ba za ka iya bata ba. Saboda na tabbatar yanzu ba za ka iya taɓa ɗauko mutane sama da irin 20 ka ce za ka musu wani abu a cikin duniyar Kannywood wanda su ba su samu wannan abun a cikin industry ba, kamar dai yadda kai ma yanzu ka samu kake ji ka samu a ranka. Musbahu aka an fara, na fito kai tsaye in yi magana akan ka ne ba. So zan faɗa maka gaskiya ne, ganin daman ka ne ka ɗauka, ganin daman ka ne ka ƙi ɗauka. Ka fito ka ce kai ba za ka iya auren mace wacce take solo ba, kuma baka so ƙanwarka ta solo, baka so ƴarka ta solo, kuma baka so wani daga cikin ƴan uwanka wani ko wata ta solo. Amma kuma ka je Abuja ka buɗe gidan solo ka zuba yaran mutane a ciki. Ta ce mene Hadiza Gabon ta tambaye ka me riban ka na yin haka, hikima ne koko dabara zaka wa Allah? Saboda ka rena ma mutane wa ka ɗauke mu kwakwalwar mu sace a ciki, wai kana gaya mana wai kana ba ma yaran shawara in sun ga dama su ɗauka ne ko in ba su ga dama ba shine ba su ɗauka ba ne shawaran har yanzu shawarar taka ba ta tasiri ba, amma kana faɗa mana haka su suna ji ko? Gaskiya ne abinda kake abu ne mai kyau. Ka jira ranar haɗuwarka da Allah, wallahi in baka je ka kulle wannan gidan wasan naka ka tuba ka koma ga Allah ba. Sannan duniyar Kano tana Allah ya wadarai da abin da bakin ka ya buɗe ya faɗa a cikin talk show ɗin Hadiza Gabon. Wai me kake so kai achieving a Kano? Ka ce kai ba abin da kake so kai achieving a Kano. Dan Allah mutane, duk wanda ya san Musbahu aka an fara ya san sa sama da shekara 10 yana ma industry bauta, lokacin yana bidiyo da wandunan wando, lokacin ana sai da wando bai wuci 3,000 ba, 2,500, 1,500. Tun lokacin kake bidiyo a industry shekara sama da 10 ko 15, saboda ka mai da mu yan iska. Wai ana tambayan ka zaka ce kai ba abin da kake so kai achieving a duniyar industry, ƙarya kake wallahi. Kawai dai so ka nuna ma duniya Kannywood ba ta maka komai ba, kuma duk matakin da ka taka a rayuwarka Kannywood ta baka gudunmuwan da kai ba za ka iya bata ba. Saboda na tabbatar yanzu ba za ka iya taɓa ɗauko mutane sama da irin 20 ka ce za ka musu wani abu a cikin duniyar Kannywood wanda su ba su samu wannan abun a cikin industry ba, kamar dai yadda kai ma yanzu ka samu kake ji ka samu a ranka.
Ku zo, ku zo mu sharing ɗin labarin nan tare da ku ba lokaci. Kuna ji? Jiya na yi wanka, na yi kwalliya, na ce a yau ni kaina na san na haɗu. Shi ke ce bari in hau keke napep in je in siya abu. Ina a keke napep mun zo ta bakin gate sai na ga wata kwamfatsettsiyar mota da 'yan mata biyu. Ha! Ina kallon cewa wannan da gani ba 'yan matan shi ba ne. To inda na ga yana kallo na ta cikin mota na ce wannan da gani ƙannen shi ne. Ya ruɗe ya haukace. Ga muku. Shikenan na tsaya, mai keke napep ya tsaya, na ce to jira bari in maka transfer kuɗin keke napep ɗinka. Shikenan bawan Allah sai ya sauke su. Ya ce ku yi gaba ga na shigowa. Ashe matar da zai aura ce yarinya ta gano shi. In ga muku mutum sai gashi sumi sumi ya zo zai karɓa namba. Yana zuwa kusa da ni ba sai ga yarinya tsakiyar mu ba. Mu je munafiki mu je. Kai waza a ga ku da katon kanshi ko gadama bai ba sumi sumi ya wuce. Ni kuma ce oh.